Tsoffin 'yan sandan Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a Abuja da Taraba kan batun fansho. Kotu ta yi watsi da buƙatar Yahaya Bello na fita ƙasar waje neman lafiya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira da a ɗau tsatsauran matakai kan maza masu dukan matansu. Ga cikakkun labaran tare da ni Salim Muhammad Gali. Tsaffin jami'an 'yan sandan Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a Abuja da Jalingon jihar Taraba domin nuna damuwarsu kan rashin kula da walwalarsu. Masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakai kan halin da tsoffin 'yan sanda ke ciki, musamman game da biyan fansho da kula da rayuwar waɗanda suka yi ritaya. Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya umarci kwamishinonin 'yan sanda da su bayar da cikakken tsaro yayin zanga-zangar domin kare haƙƙin masu ritaya cikin lumana, kamar yadda rahoton gidan talabijin na Channels ya rawaito. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci a ɗauki tsatsauran matakai kan maza masu dukan matansu da kuma masu haƙƙewa ƙananan yara a jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sarkin ya ba da wannan shawara ne a fadarsa da ke Kano yayin karɓar tawagar cibiyar bincike da ayyukan ci gaban al'umma tare da cibiyar nazarin addinin Musulunci da fahimtar juna ta Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya nuna cewa Musulunci ya girmama mata fiye da kowane addini, saboda haka masu dukan mata ba su da hujjar hakan a addini kuma ba su da ladabi ga koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma buƙaci a dawo amfani da daftarin dokar kula da iyali ta jihar Kano domin yaƙar cin zarafin mata. Kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ke neman a saki fasfo ɗinsa domin ya tafi jinya ƙasar waje. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya yi watsi da buƙatar, inda ya ce rahoton lafiyar da aka bayar ba shi da sa hannun wanda ya rubuta shi, don haka kotun ba za ta iya dogaro da shi ba. Yahaya Bello, wanda ke fuskantar tuhume-tuhume daga hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kan zargin almundahanar da ya kai naira biliyan 80.2, ya nemi kotun ta ba shi damar tafiya zuwa Birtaniya domin yin magani. A gefe guda kuma, Yahaya Bello ya gabatar da irin wannan buƙata a gaban wata kotun, yayin da EFCC ke ƙalubalantar buƙatar ta. Bello ta bayyana hakan a matsayin cin zarafin shari'a, tana mai cewa irin wannan roƙon a gaban kotuna biyu lokaci ɗaya na iya janyo rikici da kuma rage wa shari'a mutunci da kima. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta sauke Adamu Salisu, babban jami'i a babbar kotu mai lamba 13, daga matakin aiki na 13 zuwa na 12 bayan an same shi da laifin ƙirƙirar takardu da sa hannun bogi a matsayin shugaban hukumar shari'a. Mai magana da yawun hukumar shari'a ta Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar bayan taron hukumar karo na 84 da ya gudana a ranar Juma'a. An kuma gargaɗe shi kada ya sake aikata irin wannan ko ya ƙarfafa wasu da yin hakan ko a ɗauki matakin shari'a a kansa. Haka zalika, an binciki Yusuf Ayuba, mai koyon aiki da ke aiki a babbar kotu ta takwas da ke Miller Road, inda aka same shi da laifin barin aiki na tsawon watanni 4 ba tare da izini ko dalili ba. Hukumar kula da bashin cikin gida ta bayyana cewa jihohi 27 cikin 36 sun rage karɓar bashi a cikin watanni 15 da suka gabata. Wannan ya biyo bayan ƙarin kuɗaɗen shiga daga asusun tarayya sakamakon cire tallafin fetur da shugaba Tinubu ya yi. Yanzu haka gwamnatocin jihohi da tarayya da ƙananan hukumomi suna raba naira tiriliyan 1.6 a wata, saɓanin ƙasa da tiriliyan 1 da aka saba rabawa a baya. A watan Yuni kaɗai, rahoton jaridar The Nation ya ambato yadda aka raba naira tiriliyan 1.8, inda gwamnatin tarayya ta samu naira biliyan 645, jihohi suka samu naira biliyan 607, yayin da ƙananan hukumomi suka kasafta naira biliyan 444. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Tsoffin 'yan sandan Najeriya sun gudanar da zanga-zanga Abuja da Taraba kan ƙuncin rayuwa da buƙatun fansho. Kotu ta yi watsi da buƙatar Yahaya Bello na fita ƙasar waje neman lafiya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci a ɗauki tsatsauran matakai kan maza masu dukan matansu da masu hakewa ƙananan yara a jihar Kano. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku shirin, ni Salim Muhammad Gali nake cewa sai an jima.